شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. ولو ترى، da ka gani ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ka gansu iz fazi'u, sanda sun ka hirgita, inda alba'asi, yayin tashin kiyama, da ka gansu cikin halin firgita, la ra'aita amran aziman, da ka ga al'amari mai girma. Fala fauta, fa qulna lahum, muka ce musu, la tafutuna na, ba ku kuce muna. Wa ukhizu, aka kama su, min makanin qaribin, daga wuri makusanci, hiyal qubur, shi da kaburbura. Wa qalu amanna bi wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Da suka ga tashin hankalin tashin kiyama, wa qalu, sai suka ce, amanna bihi, Allah yanzu kan mun ba da gaskiya bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aw alqur'ana, ko kuma mun ba da gaskiya da alqur'ani, yanzu mun yi imani gaskiya ne. Amanu, sun yi imani, inda zalika, yayin nan, ba'da albasi, bayan tashin kiyama. Wa anna lahum tanawushu, ina kama imani kan yiwa gare su? Wal imanu mahalluhu ad-dunya, imani inda aka yin shi, inda yake da bagire, shine duniya. Wa antum al'ana fil akhirah, ko yanzu kuna lahira, ko wuce ke inda aka bi dan ku imani ba ku yi ba. Ina kama imani kaiwa gare su min makanin ba'idin, daga wuri manisanci, daga barin wurin da ake yin imani. Ai ba da mahallin iman, bayan wurin imani ya wuce ko sun wuce ke shi ba da imani ba. Wa qad fatakum waqtul iman, lokacin imani ya wuce, ya kuce maku. Wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Wa qad kafaru, haqiqa sun kafirta, bihi, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma alqur'ani, min qablu, kafin zuwan tashin kiyama. Wa yaqzifuna bil ghaibi, suna jiwa duhu, min makanin ba'idin, daga wuri manisanci, daga inda jiwa su za ta dace da yadda ake buƙata. Wannan kwatanci ne aka yi da su. Wahila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim. Wahila, aka tare, bainahum, tsakanin su, wa bain ma yashtahun, da abin da duk suke da sha'awa. A'adana Allah min zalika. Shehu ya ce Allah ya tsare mu daga, Allah ya tare mu daga samun biyan buƙatar duk abin da muka so. Wato mafi munin abin da ke cikin wuta, cewa duk abin da suka so to ba su samun shi, duk abin da suke sha'awa ba za su same shi ba.
Ba su samun komai sai abin da ba su so, ba su sha'awa. Ashaddu azabin waqa'a lil kuffar, Shehu ya ce mafi tsananin azaba da ta abu kafirai shine da Allah ya ce wa hila bainahum wa bain ma yashtahun, an shiga tsakaninsu an raba su da dukkan abun da suke sha'awa, ko menene, da wurin abinci ne, wurin hutawa ne, wurin kallo ne, wurin koma menene, in dai suna son wannan abun to ba za su same shi, koma menene. Kama na aka bar ni'matin, kamar yadda yake mafi girman nema aljanna ce wadda Allah ya lahum fiha ma yasha'un, suna da duk abun da suke so cikin aljanna. Bayan cewa an shirya musu ni'imar da yake ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, ba ta taba ɗarsuwa ga zuciya ba, ana samun ni'ima haka an shirya musu. To kuma haka dai in kan motsa ga zuciya, ina ma dai, ina ma dai kaza, ina son kaza, ko sai ga Allah ya halittar maka shi, ko menene da ya zo ma ga zuciya, kawai sai ga abin ya tabbata a gabanka. To cewa suna da duk abin da suke so shine mafi girman ni'ima. Su ko cewa duk abin da suke so ba su ba shi, to shi ko shine mafi tsananin azaba. Kama fu'ila bi ashiya'ihim, kamar yadda aka yi ma makamantansu min qablu kayan haka, innahum su kanu sun zama fi shakkin, cikin kokonto, muribi mai aukar da su a cikin kokonto. Sai suratu Fatir, makkiyatun wa hiya 45 aw 46 aya. Suratu Fatir aya ce 40 ko da shidda ko da biyar. Ita suratu Fadiri da ya ce makkiyatun, ta sauka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka dube ta, ta tafi irin yadda ayoyin Makka ke zuwa, shine ta sauka tana ƙoƙarin tabbatar da manuwa ta farko ga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi kaɗai ba, dukkan wani manzo da aka aiko, to akwai wasu ƙa'idoji na farko na asali tabbatar da risala shi, su ne tabbatar da cewa Allah shi kaɗai yake, to kira zuwa ga a kaɗaita Allah, da kuma tsaida hujjoji da dalilai akan cewa akwai Allah, Allah samamme ne, ta kawo makafirai hujjoji ga abun da suka gani. Ka san shi wanda bai da akwai Allah ba, ai ba za ka ja mashi aya ko hadisi ba. Wanda bai da akwai manzo Allah ba, ka kawo mashi hadisi. To amma suna ganin halitta wanda yake cikinta suke ko'ina, kuma kowace aya tana nuna samuwa da kaɗaito Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin komi akwai ayar da ka nuna Allah akwai shi, kuma Allah samamme ne, makaɗaici ne. To wannan aya da sauran ayoyin Makka suna nuna tabbacin cewa akwai Allah, kuma da hujjoji na halitta. Sannan kuma sai ta kare dukkan wata ƙa'ida ta shirka. Sannan kuma ita wannan suratu Fatir, kamar ayoyin Makka da surorin Makka, suna kwaɗaitar da mutane da zaburar da su akan a yi ƙoƙari a tsarkake zuciya daga kowace irin ƙazanta, kuma a ƙawata zuciya da gabbai da makarimul akhlaq, ɗabi'u masu kyawu. Ubangiji na cewa sammaina da ƙasaina ba su yalwace ni ba, amma zuciyar bawa na mumini ta yalwace ni. To zuciyar da adda Allah cikinta, wanda yake zama Allah a zuciyar nan, shi zai sa zuciya ta yi tsalki, dukkan gabbai su yi tsalki. To inda Allah zai tabbata ko da yaushe, bai yiwa a bashi da wata ƙazanta ko wata abu da yake za ta munana ma zuciyar nan har ya zama Allah ba zai zauna ba. Idan dai zuciya ta yi tsarki, to gabbai su kuma za su yi makarimul akhlaqi, ɗabi'un madalla. Kana yi dunkule ɗabi'un madalla ga cewa duk abin da ka san za a yabe ka, to za ka yi shi ko da ba wanda ya ganka, dan ka san Allah na ganin ka. Duk abin da za a ga laihinka a cutu da shi, ba za ka yi ba ko da ba wanda ya ganka, dan ka san Allah na ganin ka. Wannan shine makarimul akhlaq. Ko kuma ka sa kanka ma'auni, duk abin da za ka faɗi sai ka auna, da ni za a gaya ma haka zan ji daɗi, sai ka faɗa. In ba za ka ji daɗi ba, to kar ka faɗi.
Duk aikin da za ka yi ma wani, sai ka kwatanta da ni za a yi ma aikin nan zan ji daɗi? Eh, to sai ka yi. A'a, ba zan ji daɗi ba, sai ka bari saboda shi wannan ai mutum ne. Wannan shine makarimul akhlaqi. Za a samu irin wannan bayani karar a wannan sura ta Suratul Fatir. Ita wannan sura, Suratul Fatir, ta yi magana kan farkon yadda Allah ya ƙagi halittar sammai da ƙasai da dukkan abin da ke ciki na mala'iku da mutane da aljannu, cewa Allah shi ya halicce su kuma ba wani wuri ya gano ba ya zo kwaikwaya, shi ya ƙagi abun shi da kanshi. Kuma ta kawo dalilai mabayyana akan cewa lalle za a yi tashin kiyama. Kuma ta kawo dalilan nan ga abubuwan da ke faruwa wanda ake gani a yau da kullum, kamar misali ƙasa tana busassa babu jini ko guda, ya zo ya ruwan sama ya raya ta, nan take haka ta koma kore shar saboda saukar ruwa gare ta. Kuma in an ce in aka yi ruwan nan ba sai an yi bukin dashen ciri ba, a ruwan nan shi zai tsirar da cirin. A yi ruwa yau da daddare, gobe kana ganin ƙasa ciri ya hito. Allah ya raya ƙasa bayan da ta mutu, don ku gane cewa kuma in kun mutu zai tada ku ya raya ku. Sannan kuma ya kawo hujja na tashin kiyama da samun hatsi na kowane iri da abeban marmari da 'ya'yan itace. Kuma ya kawo hujja na cewa za a tashin kiyama da irin yadda aka jamayayya, dare ya zo rana ta kau, rana ta zo dare ya kau. To sai ya gane cewa akwai wanda ya halicci dare da rana, wanda yake shi ke gudanar da waɗannan abubuwa, kuma wanda ya tahi da yini ya kawo dare, ya tahi da dare ya kawo yini, ga rana ga wata. To in ya ce in ya kashe ku zai tada ku, za ku yadda. Sannan kuma ya kawo hujja na sabo Allah da kuma cewa Allah na iya tada ku bayan kun mutu. Kawo bayanin yadda mutum yake, dibe da kake asalin kawa ɗan ɗigon ruwa ne na maniyi an ka zuba ga mahaifan mace. Ɗigon ruwan nan shine Allah ya kawwana shi ya mai da kai mutum. To ka dibe da ɗan adam yake saren jini, ya koma tsokan nama, ya koma aka zana mai ƙasusuwa. Da za ka ga hoton jariri sanda yake tsoka an sa mai ƙasusuwa, wallahi za ka yi mamaki. Kamar zare ne aka aza ga tsokan nama. Za ka ga ga inda aka yi wajen kai, ga 'yan ƙafafu, ga 'yan hannuwa, ga ciki, zare ne kawai ga alama. Kuma da za ka yanka ta ga lokacin zarzaran kawai za ka gani, ba ka ma ganin alamar wani abu na jijiya wanda aka ɗora abun nan. To wani abu shine zai ta girma, zai ta girma, Allah na kawwana shi. 'Yan ruwan nan su ne za a yi kashi da su, kuma kashin nan ba iri guda za a yi ba, da su za a yi nama. Tsokan nan ba iri guda ba ce, da shi za a yi ido, da shi za a yi gashi, da shi za a yi jijiya ji, da shi za a yi akaiwa. Ita ma akaiwa ji ɗan abu nan da mai yankan kumba ka yankewa ya bar wannan, da dai sauran abubuwan da an kai da wannan ɗigo na ruwan maniyi da ya ɗiga ga mahaifan mace. Kuma ka dibi inda ciki yake, ka dibi inda aka yi tsari, ka dubi da ka hito nan wurin ka hitowa, a za a gudun buli da kai ka hito wannan wuri in ba ikon Allah ba. Kuma a koma ya koma lahiya lau, a koma kunsa wani cikin kananka kuma a haihe shi to gudun buli da shi. In an ce a mai sai kai ba ka iya mai da shi, a ce a tusa shi inda ya fito, kai aka fara sa ko ƙawahu ko hannu za a fara sa ko duwawu za a tura. Ka dubi da Allah ya iko. To Allah ya ce ma ka dubi da na yi ka kai mutum, dan na ce zan kashe ka in da kai in maka hisabi, haka na mamaki. Da dai sauran abubuwa waɗanda Allah ya bayani masu cika ƙudura ta Allah da kuma kaɗaituwar Allah. Aga wannan sura ta Fatir ta yi magana na nuna bambanci na mumini da kafiri, ko in ce bambancin kafiri a bambancin mumini da kafiri. Sannan ta buga misali idan za a gane cewa misali yanzu ana haɗa makaho da mai gani, ka ce a'a, to musulmi shi an mai gani, kafiri makaho ne. Ya ce maka duba, ka san haske, ka san duhu, ana haɗa haske da duhu, ka ce a'a, ce to hasken nan shine imani, duhun nan shine kafirci. Allah kuma ya ce maka Ka san dai amfanin inuwa ko? I. Kuma ka san zahin rana? I. To ana haɗa rana da inuwa? Ka ce a ce to inuwan nan shine imani, ranan nan shine kafirci. Kuma ayan nan, surar nan ta yi magana kan kafa dalilan kudura ta Allah akan sassaɓawan nau'o'an 'ya'yan itace. Za ka zo gona guda, ruwa guda, kai ka zo kai kaɗai kai shuka, wannan rake ce te zaƙi, wannan to shine ya yaji, wannan abu ne ya ɗaci, kuma ruwa guda za a yi, kai za ka zo ka noma, ƙasan nan guda ce. Kai ka san cewa ba ruwa ka yin rake ba, ba ruwa ka yin tushi ba. Da ruwanka ka yi da ƙasarka ba Allah ba, da sai dai duk a yi ruwa ka ga cewa an yi tushi ko an yi rake. Dawa, gero, masara, shinkafa, duk wuri guda za a yi su, kuma da ruwa iri guda. To yana nuna maka cikan ikon Allah, abin da Allah ya so shi ka tabbata. Haka kuma ya yi bayanin cewa ka lura da abubuwan da a tare da kai, kai kanka ne, lura da kanka, lura da 'yan uwanka. Za ka yi to uwa guda, uba guda, amma kowa halitta ta daban. Ko Hassan da Husaini, lalle sai an samu abin da za a bambanta su, ja wannan Hassan ne, wannan Husaini ne. Uwa ɗaya, uba ɗaya, amma kowa daban, sannan halin kowa daban, kowa da yaka tashi daban. Wannan bai isa ikon Allah ba? Uban hoshi ne, uwa ita ce, hanya guda an ka samar da ku, amma ai wannan na kirki, wannan ba na kirki ba, wannan mai alheri, wannan marowaci, wannan mai tausayi, wannan mai busassun zuciya. To inda haɗuwar ku kai da kun yi iri guda, amma Allah da yake shi ya kai sai su daban-daban. Sannan ku da dabbobi, da kana kula da rayuwar dabbobin da ake yanka, wallahi da mamaki ya ishe ka. Kuma wasu abun dan ba ka da na'ura ta gano abun. Yanzu mamaki ko tururuwa, banda cewa akwai sarakuna ciki, akwai wadawa, akwai sarakunan wada, akwai dogarawa, to wallahi an ce har likitoci suna da su. Idan tururuwa ta karji, tururuwa in ta kare cikin gidanta, to akwai nau'in da za su doke ta a ta yi mata magani, kuma ana ɗori irin namu irin nasu. Sannan in tururuwa ta mutu, wallahi akwai masu ɗaukar ta su ta nesa su yi mata kabari. Tururuwa wanka da dai sauransu, da sauran dabbobin jin daɗi. Da mutum zai dinga kallon tasha mai kawo dabbobi, da kayan mamaki ganin lalle lalle dabbobi suna da hankali irin nasu, kuma lalle akwai Allah wanda ka sarrafa rayuwarsu, kamar yadda mu ma mun tabbatar da cewa akwai Allah da ka sarrafa rayuwarmu. Abu ne gashi kana so kamar ka mutu, in Allah bai ga dama ba, ba ka samu, ba ka samu. Duk dubarar ka ta ƙare, wallahi ba ka samu abin da Allah bai baka ba. Abu ne ba ka son shi, ba ka so, amma kuma shi ka tabbata. Duk dubarar ka kuma haka za a yi, ba da za ka yi. Da mu ka yanka mu, da wani bai yanka kyau, wani bai yanka kuɗi, wani bai yanka ilimi, wani bai yanka farin jini, wani bai yanka ɗaukaka. To amma tun da Allah ne ya riga ya tsara rayuwa, a'a za ka yi dole ka karɓi hukuncin Allah. Sannan ya ce ka dubi duwatsu. Shi ma da kana kallon talabijin, akwai wani mai kawo bayanin mu'jiza Alkur'ani, ya fito da wata ƙasa inda duwatsun da Allah ya ce akwai duwatsu horhoro, akwai babbaku, akwai jajjaye, akwai kore-kore, akwai bulu. Wallahi ya kawo su. Ashe akwai ƙasar da yake akwai irin waɗannan duwatsun, jududun bidun humrun da Allah ya bayani. Za ka ga duwatsun nan to washanya su haka nan, da ka gina wurin za ka same su kala kala kala, kamar wani ya zo ya musu rini, kuma haka ƙasar take da wannan duwatsu. To shi ne ya ce in ka lura da wannan ko muna, ga wannan fari, ga wannan ja, ga wannan baki, ga wannan ruwan tarwaɗa, ga wannan zabaya, kuma wani bi ciki guda ma za a hito. Ya ce to kowane hali da ka duba, ga kanka ne ko ga tsirrai ko ga sammai ko ga kasai, ko wani kamar da murya shi a ce maka ka yadda akwai Allah, kuma ka yadda Allah shi kaɗai yake. Wannan sura ta Faɗir ta yi magana kan gadon da al'umma Annabi Muhammadu ta yi sallallahu alaihi wasallam. Abinda a gado, duk risaloli da shari'o'i duk masu zuwa daga Allah duk sun gama zuwa, sai aka cika da shari'ar mu da risalar mu ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai zama wato kamar mu mun ka ci gadon dukkan abubuwan da suka gabata na manzanci da littafai na Allah subhanahu wataala. Wannan aya ta nuna cewa mu kamar al'umma iri uku muke. Akwai wanda yake ya takaita, ba a ce wai ba mumini ne, amma ya kwari kanshi da kanshi, kuma ya takaita, ya kwari kai ne, ya ma an san musulunci. Da wanda yake shi kuma ya karɓa, yana iya kai ne, ya kyautata, amma dai kamar ka zo abu a ce haka kai, to a je nan kaga. To akwai na uku wanda yake sabiqun bil khairati, shi ko za a ce kai ma dalla mutum, kawo nan, kawo nan, sannu, Allah ya saka da alkhairi. Sannan aka cika wannan sura da rarraba kafirai cikin cewa akwai masu bautar gumaka, akwai masu bautar duwatsu, akwai masu bautar kaza, akwai masu bautar kaza, wani aikin banza suke yi. An ce ma wannan sura suratu Fadir, saboda wannan sura na fadirus samawati wal ardi wanda ya zo, wato wanda ya ƙagi abu babu inda ya gano shi, haka ɗai ya zo ya ƙage shi, ya samar da shi, kuma ya kyautata shi, kuma ba inda ya ji shi, ba inda ya gan shi ne. Fadirus samawati wal ardi, ba wani wuri an kai samai da kasai ba, ba wani ya koya mishi ba, a haka ɗai Allah ya ƙagi samai da kasai da abin da ke ciki, sai aka ce to suratu Fadiri. Kuma Ubangiji subhanahu wataala bai yi abubuwa kara zube ba, babu abin da yake ba cikin tsari Allah ya kawo shi ba, da kuma suranta wanda yake babu yadda za a yi yahi haka nan kyawu. Duk abin da kaga Allah ya yi, to haka ya kamata a yi shi. To kuma da ƙarshe sai ya magana mala'iku da kuma yadda ya halitta mala'iku, halitta mai ban mamaki, suna iya surantuwa da kowace irin sura mai kyawu wanda sun kasu. Allah ya amfani mu da abin da za mu ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathni wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Kaga Allah ya yabi kanshi da kanshi da cewa alhamdulillah, ko Allah ya ce alhamdulillah dan ya koya mana cewa ga abin da ya kamata mu riƙa cewa alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah fadiris samawati wal ardi, wanda ya kage halittar sammai da kasai ala gairi misali sabak, ba da wani misali wanda ya riga ba inda ya tayo gano ya kwas ɗin ya haka nan. Ja'ilil mala'ikati rusulan, mai sanya mala'iku suka zamo manzanni zuwa ga annabawa. Su mala'ikun nan uli ajnihatin, ma'abota fuka-fukai, masana akwai mai fuffike biyu, wasu lasa akwai mai uku, waruba akwai mai huɗu, yazidu ma ya sha, yana ƙara abin da ya so fil khalqi cikin halittar mala'iku. Jibril shi na da mala'ika 6,000, balle Israfilu wanda yake ya ce al'arshi ma tana bisa kafaɗa shi ko yake guda na Israfil. Inna Allaha, Ubangiji, kadirun macikin iko ne ala kulli shay akan komi wanda ya so. Ma ya lin nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Ma yaftahi Allahu lin nasi min rahmatin, abin da Allah ya kaddara ya buɗa mutane na rahama, rahamar da Allah ya so mutane da ita, ka rizkin kamar arziki, wa madarin kamar ruwan sama. In dai Allah ya so arziki ga mutane, fala mumsika laha, ba mai iya riƙe rahaman nan ya hana abin da ya zo gare ka. Mai adana Hausa ce Allah ya baka a baka, in ko ya hana ka ba mai baka. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. In Allah ya baka a baka, wato in Allah ya so ka da rahama, ba wanda ya isa ya hana maka ita.
Wa ma yumsik min zalika, abin da Allah ya riƙe na rahama bai nuhe ka da shi ba, fala mursila lahu min ba'di, ba mai aiko mu mutum wannan abun bayan Allah ya riƙe ya hana mishi. In ya hana ka, ba mai baka. To ashe kaga ka dogara ga mai baka yahi. Bai kamata ka ce ga wanda bai iya baka ba ya raba ka da mai baka, balle wanda ke bai ma da abin da zai baka. Ko Allah ya bashi abin da haka buƙata, ba zai baka ba sai in naka ne. In naka ne kuma dole ya baka. In Allah ya baka a baka, in ya hana ka ba mai baka. To ka dogara ga Allah ya yi ka dogara ga wanda yake bai da shi. Suna cewa ko ce zai baka abin da bai da shi, to ƙarya yake. Wa huwa Allah al-azizu, shine mabuwayi, al-hakimu, mai hikima, fi fi'lihi, cikin aikin shi. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, la ilaha illa hu, fa anna tufakun. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, mutanen Makka da kewaye, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku mutanen Makka, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, bi iskanikumul haram, da zaunar da ku harami ne, wa man'il garati, da hana a kawo maku hari. Ji irin rikicin da ke faruwa duniya, kai ka san ba dan kiyaye wa Allah ba, Makka da Madina baki bi suke ga la'ananni Yahuda. To amma Allah ya kare Makka da Madina daga dukkan irin aibinsu. To kuma kamar irin wannan ƙasashen namu, ai ba su ma isa komi gare su ba. Ko lokacin yaƙin duniya, abin da Turawa ka da Yahudawa, a bar dabbobi su ci ciyawa, shine Afirka, ku bar dabbobi su ci ciyawa. Muna dukkan nan dabbobi suke mana. Kuma wata tsangwama ma, mu da ba komi ba kowa ba, Allah ya kawo musamman ma'adinai masu tsada, Allah ya aje mu. Ganin suka duk a kashe Afirka don a samu ma'adinan da a ƙasa. To kaga in ban da kiyaye wa Allah, ai ko loma ba kashe su ba, amma sai Allah ya muna kariya da sauransu. Kuma irin fitinar da ake ta shirkawa, ba dan kiyaye wa Allah ba, da zo an gama da dukkan musulmi da suke. To ashe ya kamata mu riƙe musulunci, kawai sai da Umar yake cewa kayan musulunci mu ba kowa ba ne. Allah ya girmama mu da musulunci. Idan muka nemi girma da wani abu ba musulunci ba, Allah zai mai da mu cikin kaskasci. Mu gode ma Allah da ya ba mu kariya saboda zaman musulmi. A ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya maku. Hal min khaliqin ghairullahi, shin wai akwai wani mai halitta banda Allah, yarzuqukum, wanda zai arzita ku? Allah shi ya halicce ku, Allah shi arzita ku. Shin kuna hangen akwai wani Allah ne wanda zai yi halitta ku, ko ya ci da ku, ko ya arzita ku, ya ba ku rayuwa? Babu shi. Minas sama'i, daga sammai, wal ardi, da kasai, kuna hangen akwai shi? La, babu shi. La ilaha illa hu. To tun da haka ne ko ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Fa anna tufakun, to ya ake juyar da ku daga barin kaɗai ta Allah, bayan kun yi kirarin cewa Allah kaɗai shine mahaliccin ku, Allah kaɗai shine mai arzita ku? To me yasa ba ku bauta mai sai ku bauta ma wani? Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur. Ana ba manzo Allah haƙuri cewa in sun karyata ka, to haka ɗabi'a su take. Faqad kuzzibat rusulun min qablik, kahin kama an karyata manzanni wanda na aiko ga uwayensu da kakanninsu. Fasbir ya Rasulullah, ka yi haƙuri ka ba saboda kamar suka yi haƙuri su ba. Turja'ul umur, ana mai da al'amura duka ƙarshe, ilallahi, zuwa ga Allah. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, kaga da an hada da musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai mutum kake to Allah ya kira ka ka farka ka ji. Inna wa'dallahi, alƙawarin Allah, haƙƙun, gaskiya ne, cewa za ku mutu, za a yi tashin kiyama, za a yi maku hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, Duk abin da ka gani a duniya, daɗi ne ko wahala, to kai ya ruɗe ka ya raba ka da Allah. Algarur, shaidan mai yawan rudi, wala ya gurrannakum billahi, kada ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Lahiya ka samu da wadata da ni'ima, to kada shi ɗaya ce maka ai ko lahira Allah haka zai ma. Allah ba haka yake ba. In kuma rashi ne da talauci da rashin lahiya, kashi ɗaya ce to tunda ma har ya hana ma lahiya, mi annabi ya ga Allah, kawai ƙyale shi ko bi ta banjama banjam. A'a, kakka yadda shi ɗaya ruɗe ka ya raba ka da Allah. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Inna shaytana, haƙiƙa shi shaytan, aduwwun lakum, maƙiyanku ne, fattakhizuhu aduwwan, ko ku riƙe shi maƙi, ka ku riƙe shi masoyi. Ko ka so shaytan, shi bai son ka. Iyaka dai in ka so shi ya so ka, sai ya kai ka wuta. To ina maganar soyayya take? Wanda zai kai ka wuta, ina maganar soyayya? To kakka yadda ka riƙe shi masoyi, ka riƙe shi maki bi zatillahi, da bin Allah. Wala tudiyu, kakku yadda ku bi shaitan. Inna ma yad'u hizbahu, kusan shaitan na kiran masoyan shi ne, mabiya ne kawai, li yakunu min ashabis sa'ir, dan su zamo daga cikin ma'abota shiga wuta mai huruwa da tsanani. Idan ya kira mutane suka bi shi, to wuta wazaye da su. Da haka nan kakku yadda ku bi shi, ku za ku bi Allah wanda zai kai ku cikin rahama. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid walladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Alladhina kafaru, waɗanda sun kai kafirci sun ka biya mashedan, lahum azabun shadid, azaba mai tsanani ta tabbata gare su. Wallazina amanu, wanda suka ba da gaskiya da Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su shaidan ba, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki mai kyau, lahum maghfiratu, suna da gafara, wa ajrun kabirun, da lada mai girma. Hadha bayanun lima muwafiqi shaytan mukhalifi. Wannan aya bayani ne ga abun da ya tabbata ga masu bin shaidan da masu saba ma shaidan. Wanda ga bin shaidan za su shiga azaba mai tsanani, wanda ke saba ma shaidan za su samu gafara da lada mai girma. Menene saba ma shaidan? Ka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi aiki na ƙwarai, to ka saba ma shaidan kenan. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Kada ku mamakin cewa an ce ga sakamakon masu bin shedan, ga sakamakon masu ƙin bin shedan. Afaman zuyyina su amalihi, yanzu wanda an ka ƙawata mummunan aikin shi, ya sauka cikin maganar Abu Jahali, shine wanda aka ƙawata mashi mugun aikin shi. Dama ka san Allah ya ce, Allah ka girmama ka ɗaukaka musulunci da ɗayan Umaru biyu, ko Umaru Amru Abu Jahal ko Umaru bin Khattab. Sai Allah ya shiryar da sai na Umaru bin Khattab, ya batar da Abu Jahali. To kana zama ka kwatanta su zama ɗai ɗai, ba su zama ɗai. Wanda aka ƙawata ma mugun aiki ne, fara'a ya ga mugun aiki ne hasanan kyakkyawa, yana zama kamar wanda Allah ya shirya? Fa inna Allah, ka sani Allah, yudillu man yasha'u, shi ka batar da wanda ya so ya batar, wa yahdi man yasha'u, shi ka shirya da wanda ya so ya shirya. Fala tadhhab nafsuka, kada ranka ta tahi ta ɓaci hatta halaka, alaihim hasaratin, saboda jin baƙin ciki da damuwa wai ba su ba da gaskiya ba. Wanda ya ba da gaskiya, mu muka so ya ba da gaskiya. Wanda ya karyata ya kafirta, Allah ya ce mu muka so ya karyata aka ya kafirta, kuma tun bai zo duniya ba har mun tattalin mai masauki ne a wuta. Da haka nan kar ka damu ka kashe kanka wurin bakin cikin wai sun ki ba da gaskiya. Wannan tana cikin ayoyin da ka nuna irin ji da manzon Allah da Allah yake, irin girman shi, cewa kaga ya damu. Allah ya ce kakka kashe kanka, ya tabbatun su Ne ka son ganin su haka nan baki kirim, yana lallashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi abin da ka gani kamar wai shi ne bai iya ba, ko shi ne bai yi abin da ya kamata a yi ba, kila da ya ƙara bisa ga wanda ya kai, kila da don an shiga aljanna. Allah ce ba haka ba ne, su wannan dama na su dan wuta ne. Inna Allah, haƙiƙa Allah, alimun bima yasna'un, yana sane da abin da suke aikata. Kar ka damu, haka muke son ganin su. Wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Wallahu, kasani Allah, alladhi arsala ar-riyaha, shine aiko iskoki, fatusiru, sai ta motsar da sahaban girgije ta tahi da shi, fasqunahu, sai mu kora shi, ila baladin mayyitin, zuwa ga mataccen gari wanda bai da tsiri. Fa ahyayna bihi al-arda, sai mu raya ƙasa da ruwan nan, ba'da mautiha, bayan bushewarta. To da kaga muna raya ƙasa da saukar ruwa ta yi tsiri, kazalika nushur, haka wa tashin kiyama yake, ba wani aiki ba ne gare mu. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Allah na gwada maka kai mai son duniya, ba ka son lahira. To Allah shi adda duniya, shi adda lahira, kuma lahira ta yi duniya. Tunda mutum guda adda su, bi da abin da ya yi, kakka bi da abin da an koma baya. Wanda ke neman girman duniya, to sani falillahi al'izzatu jami'a, girma dukkan shi a duniya da lahira yana ga hannun Allah. To ka bi Allah ka samu, in ma duniya ce bi Allah sai ya baka, in ma lahira ce bi Allah sai ya baka, in ma kana son girman duniya da lahira ka bi Allah sai Allah ya baka. Ilaihi yas'alul kalimu tayyib, aiki kyakkyawa da kalma kyakkyawa tana hawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine al'amalu salih, aiki na kirki in kai, inda za a kai shi shine can inda Allah ya shirya inda ake ansa aiki ana ajiyewa. Agogo la ilaha illallah, da ka ce la ilaha illallah, yas'alu ila Allah tabaraka wa ta'ala, za ta tashi wannan kalma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal amalu salih, aiki kyakkyawa, yarfa'uhu, Allah zai ɗaukaka shi, bi taqabbulihi, da karɓar shi. In Allah ya karɓi aiki, to Allah ya ɗaukaka shi kenan. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda ka ƙulla makirce makirce da miyagun ayyuka, suna ƙulla shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Can Darun Nadawati sun taru suna cewa, daga cikin su ne ya ce to shi ne wanda ya fara magana. Ya ce muna cewa a yi maganin mutumin nan da ya zo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuna ba komi ina a yi tsaye tun wuta na cikin murhu a kashe ta, kuna ba komi ba komi. To ga inda ba komi ta kai mu. Lokacin samari sun fara hijira da yawa zuwa Madina, za ka samu gida ga baki ɗaya duk wani wanda an mutum na kirki mai ƙarhi ya gudu, kawo gidan ma da babu kowa, duk an yi hijira. Shi ne aka kira taro Darun Nadwa. Ya ce to ga inda ba komai ta kai mu, kun ga yadda yaka tura mutane Makka ta kusa komawa, ko hai duk wanda kirki ka bincika sai a ce ya hijira. To ku ba mu shawara zubi za mu yi. Shi ne yadda ta kai ƙarshe dai shedan ya zo aka buɗe mai wani tsohon najadu. Ƙarshe aka shawara cewa a je a kewaye gidan manzo Allah alaihi salam, in ya hito da dare wurin sallah a kashe shi. To shi ne Allah ya ce ni Allah ina jin ku ina ganin ku, ku sani wanda suka taru Darun Nadawa saboda kulle-kullen sharri ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lahum azabun shadid, na tattalin musu azaba matsananciya. Wa makaru la'ika, makircin waɗanda su taru, huwa shi dai wannan makircin takiri ne, ya buru zai halaka ya koma gare su, ba za su iya aikata komi ba.
Wallahu khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min untha wa la tadau illa bi ilmi wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika 'ala Allahi yasir. Wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, min turabin, daga ƙasa, bi khalqi abikum Adam minha, ta inda ya halicci annabi Adam asalin ku daga ƙasa. Summa min nutfatin, sannan ku ya Adamu ya halicce ku daga maniyi. To kaga shi ma maniyi ai sakamakon natija abin da ka ci ne. Abin da ka ci maniyi za a fara yi da shi cikin jikinka, sannan a yi jini, sannan a yi ruwa na jinin nan, sannan da sauransu. To kaga kai ma dai ai ƙasa ce. Wai sanin asali ya sa kare ya ci alli, saboda alli ai daga ƙashi aka yi shi tanda. To kai daga natijar abin da ka ci ne, abin da ka ci kuma da ƙasa ne. Kaga in kai shuka kamin ya cira, duba ka gani, sai da ya rube ya zama ƙasa, sannan Allah ya fitar da tsiri daga cikin wannan ƙasar. Ba wai ƙwayar bace ka zamuwa ta yi ta koma ganye, a'a, ganye bai samuwa sai bayan abin da ka shika ya rube ya zama ƙasa, sannan cikin ikon Allah ya fitar da tsiri daga wannan. Da haka tsirin nan ba ƙwayar ka bace. Shine Allah ce ku ban labari abin da kuka shukawa, kuka tsirar da shi, kuka sa ya zama abinci ko ya zama ciyawa, ba ku ba ne, ba irin da ka shuka ba ne, a'a, Allah ya sa komai na da sababi. Sababin ka ga ganyen dawa ya hito, ka shuka ƙwayar dawa, amma ba dawa ba ce, Allah ne. Kuma ya halicce ku daga maniyi, kullukum min Adam wa Adam min turab, laysa indakum ma taftakhiruna bihi wa antum khuliqtum min nutfa. Allah ya halicci babanku Adamu, ya halicce ku duka daga Adamu, shine asalin ku. Shi ko Adamu daga turɗar ƙasa Allah ya yi shi. To kai da an kai da ƙasa, kuma ƙasar nan ba sai da ta ruɓe ta yi ɗoi, sannan Allah ya gyara ta, ya sa mata rai ta zama Adamu. Kuma kai da ake ɗan Adamu da ruwan maniyyi an kai ka. Da za ka yi to jama'a da maniyyi ga rigarka, in aka gwada ma kunya za ka ji, kai maza maza ka je ka wanke. To kai wani annan ruwan nan, kai wani maniyyin nan, kai ne, kai ne haka kake. Amma kana jin kunya a ganka, kai maza maza ka wanke. To wa za ka wa alfahari kuma da kai da an maniyyi, kuma kana ɗauke da kashi, kana ɗauke da hitsari, kana ɗauke da maniyyi da majina. Kuma yanzu in yunwa ta baka kashi, sai ka ba jama'a tausayi. In ka kana wani kuzari, ƙoshi ka yi, kuma da ka ƙoshi sai ka tai masai. Kuma in ka tai masai ka zazzage abincin nan, sata kai ko maita, duk daɗi ne in ka zukuce shi. Sannan sanda kaka kashi cikin ɓacin rai, ka sauka ka ɓacin rai, dibi mai kashi ya riga ya tsare gida, ya ƙagara ya hito masa, duk ya ran shi ya ɓaci, kashi ya kai. Kuma in ka gama kashin nan, ko da baka da kuɗi, baka kwashe kewa ka aje, an jima in ka je ka ci abunka. To ba za ka wa kuma da kai da sarki da gwamnan, shugaban ƙasa, duk wanda ɗaya kuke, duk guda ne za a tafi. To wa za ka wa alfahari? Me kake? Kuma da ka mutu ka zama musai. Ɗanka ko ubanka ko uwarka ko mijinki ko matarka, kai za ka don Allah a taimake ka a ta yi a gina a ruhe, saboda kada ya ɓata unguwar da alloba ta ɗoi da tsutsotsi. To wa kake za ka mutane alfahari? Kuma da ka kan zama ƙasa, Allah ya tadda kai kuma shi maka hisabi. To kaga ashe ƙoƙari za ka yi zama ka gamu da Allah lami lahiya, ba ƙoƙarin alfahari ba, kai ba kowa ba ne. Shi yasa Allah ya ce iyakan mutuncin ka, ka ji tsoron Allah, ka shirya da Allah. In baka shirya da Allah ba, dama kai ba kowa ba ne, kuma baka zama komi, baka zama kowa ga Allah. Na'am. Ya ce ba ku da abin da za ku alfahari da shi, an halicce ku daga maniyi. Shehu ya ce al-insanu awwal nutfa, kai mutum farkon ka wa maniyi, wa akhiruhu jifa, ƙarshen ka musai, musai. To wa kake ille kai ka ji tsoron Allah? Wa huwa fi ma bainahuma yahmilu al-hadrata da'ima. Kuma da dukkan ga mutum kahin ya zama musai yana da ɗauke da dam na kashi.
Ai masan gidanmu, masan cikin cikinmu ne ya mai sai masai. Kayan a ware gewa an ruwa aka ɗiba a sha a yi alwala a yi wanka ko? To bayan ka zubar da masanka ciki ne, ai bai koma tsarki, ba a sha, ba a alwala, ba a wanka, saboda masan cikin ka ya bata shi. Summa ja'alakum, sannan Allah shi ya halicce ku azwajan, maza da mata. Wa ma tahmil min untha, mace ba ta yin ciki, wala tadau, ba ta haihe shi, illa bi ilmihi, sai da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Min mu'ammarin, wanda an ka raya ya tsawon rai, wa ma yu'ammaru, ba a raya shi a sa shi tsawon rai, wala yunqasu min umrihi, wanda rayuwa ta ba ta tsawo ba, ba za a rage mai rayuwa ba, illa fi kitabin, sai abu da yana cikin littahi, shine Allahul Mahfuz. Duk abin da ka gani tsare yake ga Allah, kayan ka bayyana Allah ya gama da kai da abin da kake buƙata duniya da lahira. Allah ya wuce wannan kun fa yakun. Bahaushe ya ce an wuce wurin. Ko da za ka yi to duniya an wuce wurin, duk abin da yake dangantaka da kai, hatta maganganun da za ka yi, da tunanin da za ka yi, da aikin da za ka yi, Allah ya gama da wannan. Jalla jalaluhu. Inna zalika, kuma yin haka, yasirun ala Allah, abu ne mai sauƙi ga Allah, ba komai ba ne, saboda kun fa yakun ne. Kun ba wai suna cewa kun, kun, kun ba, kamar kai in ka nuhin tashi ko zama, ai ba sai ka ce kawa kawa tashi ba, ido ido duba, kun fa yakun kawai. Wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Haka wani abu wanda zai sa ku gane ikon Allah da kaɗaituwar Allah, ku dubi ruwa na teku. Cewa ma yastawi al-bahrani, wani biyu da ni na yi su, kuma wani wuri na haɗe su, amma wani ruwan bai shiga cikin wani. Gulbi ne, wannan ɓangare ruwan daɗi, wannan ɓangare ruwan zartsi. Da za ka ɗibi ruwan daɗi ka watsa nan, sai ga sun yi tuba sun dawo wurinsu. In ka ɗibi wannan ka watsa, sai su tuba su dawo nan, kuma tare suka tahiya, ba a sha makance su, wani bai shiga cikin wani. Wannan ya isa ikon Allah. Gulabe guda biyu ba su daidaituwa. Haza azbun furatun, guda daga cikinsu wanda yake mai daɗi, mai tsananin daɗi, sa'igun sharabuhu, sha ne mai sauƙi mai daɗi ya wuce ga maƙogwaronka. Wa haza milhun ujajun, wani gulbin kuma mun yi shi mai zartsi, mai tsananin zartsi, shadidul muluhati. Sannan ta'kuluna lahaman tariyan, kuna cin nama ɗanye, shine kifi, min kullin, daga kowane cikinsu. Wa tastakhrijuna hilyatan, kuma kuna fitar da abun kwalliya, zinari da lulu da murjani, talbasunaha, wanda kuke gyarawa ku yi kawa kuna sawa jikinku. Wa taral fulka, kana ganin jirage, fihi, cikin kowane ruwan nan na teku, tekun mai daɗi da teku mara daɗi, mawakir, suna kitan ruwa, sun tafi ko sun dawo da iska guda, biya maka bukatarka. To me an naka ɓata lokaci ka ce shi Allah shi ka bauta kuwa? Abu rashin unhwani, bai ji ka ba, bai san ka ba, bai gan ka ba, bai da unhwani gare ka, kamar mahaliccinka wanda baka da wadatuwa daga barin shi. Sannan ya gama zaman duniya, wa yawmal qiyamati, yau an zo ran tashin kiyama, su gumaka yakfuruna bi shirkikum, za su kuɓuta daga bautar su ce Allah mu ina mun ka sani, Allah ba mu gan su ba, Allah ba mu ji su ba, Allah ba ruwanmu da su, ba mu sun ka bauta mawa ba. Kuma kun tashi a tutar babu. Allah ya ce ni ka faɗa muku wagga magana, wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labarin duniya da lahira iri na ni da nisan zahiri da baɗini, wanda yake ni ne makaɗaici. Ce la yukhbiruka ahadun ka mislillahi al-alimil khabir, ba wanda zai baka labarin abin da zai faru lahira da abin da ke faru da irin ni Allah mai cikin sani, al-khabir, wanda yake masanin zahiri da baɗini. Sadaqallahu al-azim. Alhamdulillah.
Jama'a, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya mu waɗannan duk ƴan dawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا